Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
In ta ɗauke ma za mu iya haka kawai.
To, masha Allah.
Yana yi da haka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kashe ka kira shi.
To, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci. Muna 22 ne ko? 22 ga watan 11, miladiya ta 2024, a wannan masallaci mai albarka. Wannan littafi, kamar yadda kuka gani, mun yi daurarsa a baya da ɗalibai shekara 2 ko 3 da suka wuce, mun ba da sati 2 ko 3 mun karanta shi. Muka ga ya dace ɗaliban da muke karatu da su a nan su ma a karanta shi. Yana karantar da ƙa'idoji na ilimi da girmama littafi da inda za ka yi karatu. Yana da kyau duk ɗalibi ya karanta shi kafin sati mai zuwa, kowa ya neme shi, musamman wanda za su iya karanta Ta'alim Muta'allim. Ga kofi nan na baku, za ku iya duba. Eh, akwai sharhikansa da yawa. Wannan matan ɗin ne kawai. To zai koya muku ƙa'idoji yanda ilimin ku zai albarka idan kun bi ƙa'idojin da ya bayar da abubuwan da ya faɗa a cikin littafin. Shi yasa muka ware duk ranar Juma'a, wajibi ne ga duk wani ɗalibi ya dinga zuwa magariba zuwa isha za mu dinga yi. Karatu ne na suru. Waye za a sa speaker ko a iya nan muke so a fahimta da saƙon da yake ciki. Wataƙila in mun gama za mu sa Hilyatu Ɗalibul Ilm na Bakar bin Zaid, shi ma yana da kyau, ya ɗan fi wannan yawa da shi malami ne na wannan zamanin ya yi shi, ya kawo abubuwa da yawa. Bakar bin Zaid, Hilyatu Ɗalibul Ilm, shi ma mun gama insha Allah inda yiwuwa za mu sa shi, za mu sa shi. An fahimta ko? To shine manufar da ta sa aka sa ranar Juma'a kamar wannan lokaci za mu fara karanta wannan littafi mai albarka na Ta'alimul Muta'allim, Dariƙar Ta'allum, ma'ana koyar da mai koyo hanyar da ya kamata ya koyi ilimin. Ko a Imam Burhan Al'a'imma shi ne wannan littafi ko, kamar yadda ake gani. Za mu ɗan karanta shi tunda a taƙaice ba da za mu yi sharhi sosai ba, a ji saƙon da yake ciki, tunda karatu ne za a ɗan yi shi ba tare da an tsaya an tsawaita bayani ba. Za a karanta larabcin a fassara da saƙon da yake ciki insha Allahu. A Burhanul Islam ko a Azarnuji ko, to shine littafin nasa. Akwai sharhikansa da yawa. Wannan matan ne, idan kun nema za ku ga sharhinsa da malamai suka yi, an faɗaɗa bayanuka sosai. To za mu fara insha Allah. Bismillah rahman rahim. Yace khalaqal insana allamahul bayan. An halicci, ma'ana ya halicci mutum ya sanar da shi bayani. Shi Allah kenan ko, shine ilimi. Abin da ya fara buɗe littafin da shi kenan shine Qur'anun Karim, aya Qur'ani ce. Bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai. Sai ya ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, allazi faddala bani Adam, wanda ya fifita 'yan Adam, bil ilmi, da ilimi, wal amali, da aiki, ala jami'il alam, akan dukkanin talikai, ma'ana halittu gaba ɗaya kenan. Wannan shine abin da Allah ya fifita 'yan Adam da shi ta hanyar yin ilimi da kuma aiki da ilimi. Dabbobi ba su da ilimi ko ba ilimi ba tunani da su. Abin da aka bambanta ɗan Adam da shi shine ilimi da kuma aiki da ilimin. In baka aiki da shi to ka shiga wancan layin. An gane ko? Wassalatu, tsira, wassalamu, da aminci, ala Muhammadin, a bisa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sayyidul arabi, shugaban Laraba, wal ajam, da ajamawa.
Su ne wanda ba Laraba ba. Duk wani wanda ba Balarabe ba sunansa ajam ko ajamun, wanda ba sa ba Laraba ba. To shine bayan an ambace shi a keɓance, to sai aka ambace shi kuma gaba ɗaya, sayyidul arabi kenan, shugaban Laraba gaba ɗaya, da kuma al'ajam wanda ba Laraba ba. Wa ala alihi, da kuma a bisa iyalansa, wa ashabihi, da sahabbansa, yanabi'il ulumi, maɓuɓɓugar ilimin muka, wal hikam, da hikimomi ko su sahabbai da ahalinsa. Wa ba'adu, sai malam ya ce bayan haka, falan ma ra'aitu kasiran min dullabil ilmi, yayin da na ga da yawa daga cikin ɗaliban ilimi, fi zamanina, a zamaninmu na wancan lokacin, zamaninsa kenan yake magana, ya jidduna ilal ilmi, suna yin ƙoƙari wajen neman ilimi, la wala yasluna, amma ba sa isuwa zuwa ga wannan samun ilimin. Wa min manafi'ihi, daga abin da yake amfaninsa, wa samaratihi, da sakamakonsa, abin da za a samu na sakamako, yuhramuna, ana haramta musu. To me yasa? To shi yasa mala ya ce ya ga da yawa daga cikin ɗalibai na ilimi a zamaninsa yanda suke yin ƙoƙari wajen neman ilimi, to amma ba sa isuwa ga samun ilimi, ga amfanin ilimin ba sa samu, sakamakon ilimin ba sa samu. To shine sai ya ce lima annahum aqda'u dara'iqahu, saboda cewa su sun kuskurewa hanyoyinsa shi ilimin. To shi yasa ake samun matsaloli ko sun kuskurewa hanyoyin ilimin. Wa taraku shara'itahu, sannan kuma sun bar abin da yake sharaɗaɗɗukansa. Wa kullu man akhda'a dariqa dalla. Mala ya ce duk wanda ya kuskurewa hanya to zai bata. Kamar hanya ce zaka biyo yanzu, in ka kuskure to kai dama, to shikenan ka bata, ko kai hagu misali, in so ake ka miƙe straight, kana yin hagu ka bata daga inda zaka ci. To shi yasa sai yake ce maka wa kullu man akhda dariqa dalla, duk wanda ya kuskure wa hanya to ya bata. Kamar ilimin da aka biyo hanya to amma an kuskure mata, to da haka ba a isuwa zuwa ga abin da ake a isa zuwa gare shi. Fala yanalul maqsud, ba zai samu abin da yake manufarsa ba, kalla komai ƙarancin sa, au jalla komai yawansa, komai girmansa. Arattu, sai malam ya ce sai na yi nufi, wa ahababutu, kuma na so, an ubayyana lahum, da in bayyana a gare su, da ra'iƙar ta'alimi ko ɗariƙar ta'alimi, hanyar koyon ilimi, alama ra'aitu, abu sa abin da na gani, fil kutubi, a cikin littafai, wa sami'tu, kuma na ji, min asatizi, daga wajen malamai na, ulul ilmi wal hikam, ma'abota ilimi da hikimomi. Raja addu'a'i, ina fatan samun addu'a, minar ragibina fihi, daga wanda suke masu kwaɗayi a cikinsa, shi wannan littafin, don haka ya buga shi ya yi shi, yana fatan ku yi masa addu'a ta alkhairi duk wanda ya karanta. Al-mukhlisina, masu tsarkakewa, bil fauzi, da samun rabauta, wal khalasi, da kuma kuɓuta, fi yawmiddini, a cikin ranar sakamako, ranar lahira kenan. Ba da ma sai ce ba da ma stakhartu Allah ta'ala, bayan na yi istikara ga Allah, ma'ana na nemi zaɓin Allah, fihi, a cikin wannan littafin, sai da ya istikara ya yi ko ya bari, da Allah ya bashi nutsuwa ya yi, to shine sai ya zo ya yi shi. Kun gane ko? Wasan maituhu, sai na kirawo shi ta'alimul muta'allimi tariqat ta'allum, ko yadda mai koyo hanyar koyon ilimi. Wanda shine abin da ya maka na muqaddima ta wannan littafi. To za a baka content, abin da littafin ya kunsa, wanda za a ɗauki babi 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 a yi me a karanta su. Waje altuhu fusulan, sai na sanya shi fasali fasali. Na farko sai ya ce fasulun, fasali, fi mahiyatil ilmi, a cikin haƙiƙanin ilimi, a cikin haƙiƙanin ilimi shine mahiyatul ilmi. Zai zo ya maka magana menene haƙiƙanin ilimi, wal fiqihi, da fiqihu, wa fadlihi, da falalarsa. Sannan sai ya zo ya fasulun, fasali, fi niyyati halit ta'allum, a cikin niyya a lokacin neman ilimi, wace niyya zaka kulla tun a farko wajen fara karatunka, dan wacce niyya ka fara, zai maka wannan bayanin. Sannan zai zo ya fasulun fi ikhtiyaril ilmi, Fasali a cikin zaɓin ilimi, wanda ilimi zaka fara a matsayinka na ɗalibi na ƙasa, wanda zaka fara karatu, wanda littafi zaka fara, wanda ilimi ya kamata ma ka fara, duk zai gaya ma. Wal Ustaz, da malami, wanda malami ya kamata ka je kai karatu a wajensa da wanda bai kamata. Wal shariki, da aboki da za ka yi wajen karatu, da kowa ake aboki ko a'a akwai wanda ba za ka yi aboki da shi ba. Wasabati, da tabbatuwa. Sannan zai zo ya magana fasulun fi ta'azimil ilmi, a cikin girmama ilimi, wa ahalihi, da ma'abotansa, ma'abota ilimi. Fasulun zai zo ya magana akan fasali fil jiddi, a cikin ƙoƙari, wal muwazabati, da kuma lizimta. In kana ilimi ka ci gaba da lizimta yau da kullum, yau kar ka fara ka daina, ko kai kwana 10 ko 20 baka zuwa sannan ka sake dawowa. Ana son muwazaba ko lizimta. Wal himmati, da kuma himma. Kun gane ku kai kuma da shiru. Wal himma, ana son himma. Fasulun, fasali fi bidayati sabaqi, a cikin fara koyan ilimi, shine bidayati sabaq, lokacin da ya kamata ka fara, shi ma zai maka bayani. Wa tartibihi, da kuma jeranta shi karatun. Wa qadrihi, da gwargwadonsa yanda ya kamata ka yi, rabin shafi ne in Qur'ani ne, ko shafi ɗaya ne, ko aya biyu ce, in hadisi ne hadisi ɗaya ko biyu, shine wa qadari din. Sannan zai zo magana fasulun fit tawakkuli, a cikin tawakkali, dogaro ga Allah. Fasulun fil istifadati, fasali a cikin fa'idantuwa, samun amfani. Fasulun fil wara'i, fasali a cikin tsantseni, halar ta'allumi, halin koyon ilimi, duk zai zo ya maka bayani. Fasulun, fasali fi ma yurisul hibza, wannan yana da muhimmanci, cikin abin da yake gadar da hadda. Bai zai gadar maka da hadda, karatu ya dinga zama, ko hadda ta dinga zama ba matsala ba mishkila, ko cikin ɗan lokaci kaɗan, to zai gaya ma. Wa fi ma yurisun nisyan, da kuma abin da yake gadar da mantuwa, kaga kana ta manta karatu, me yake kawo maka wannan? Ko duk zai gaya maka, wanda in kai waɗannan abubuwan karatu ba zai zauna akan ka. Sannan in kai wancan kuma hadda za ta zauna, Allah zai buɗa ma kwakwalwarka, zai gaya ma in dai kuka bi wannan ka'idojin za ku samu fa'idoji sosai. Fasulun, fasali fi ma yajlibu rizqa, cikin abin da yake janyo arziki, zai gaya ma wannan. Wa ma yamna'uhu, da abin da yake hana samun arziki, zai gaya ma. Wa ma yazidu fil umri, da abin da yake karawa a cikin shekaru, abin da zaka aikata ya kara ma shekarunka. Aka ce kara shekaru, a sa albarka, ba sai an kara yawan su ko in shekara 10 zaka ko 20, sai a baka albarka shekara 40 ko 60. Malamai da suka yi littafi za ga wasu a shekaru kaɗan, ƙananan shekaru, littafi da in yanzu ne za a buga sai a shekara 20 ana buga shi ko 30, amma 'yan shekaru suka ɗauka suka yi saboda albarka. An gane ko? Ko dai a ƙara albarkar shekarun ko a ƙara ma shekarun, duk za a yi. To shine wa ma yazidu fil umri, da abin da yake ƙarawa a cikin shekaru, wa ma yanqusu, da abin da yake tawaye shekarun mutum. Kun gane? Wannan fa shine abin da littafin ya ƙunsa gaba ɗaya. To sai a biyo a hankali. Duk da dama mun ce za mu ɗan takaita bayani dan ana so a ɗan a karanta shi ko a ji saƙon da yake ciki, ba sai an faɗaɗa bayani ba. Wanda yake so zai iya ɗaukar sharhi na littafan da yawa an yi shi, wannan littafin akwai sharhinsa da yawa. A dinga kafin sati mai zuwa, yana da kyau ɗalibai a samu littafin a dinga bibiya. Fasulun fi mahiyatil ilmi, fasali a cikin haƙiƙanin ilimi, wal fiqihi, da fiqihu, wa fadlihi, da falalarsa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Neman ilimi wajibi ne, farilla ne akan dukkan wani musulmi namiji da musulma mace. Kun ga abin da ya fara gaya ma kenan ko? Shi ilimin kansa wajibi ne ka neme shi, namiji kake ko mace. Sai ya ce i'lam, ka sani, annahu la yuftaradu ala kulli muslimin ɗalaba kulli ilmin. Ka sani ba a farlanta akan kowanne musulmi koyan kowanne ilimi ba. Wa inna ma yuftaradu alaihi ɗalabu ilmil hali. Yace kadai an har amana kadai an farlanta a gare shi shine ya nemi ilimin hali. To menene ilimin hali din? Zai gaya ma ko? Zai gaya ma.
Abin da aka farlanta wa mutum, ba kowane ilimi aka farlanta masa ba ya nema. Wanda aka farlanta masa shine ilimin hali. Kamar misali ilimin hali, halin sallah ko tun daga alola da tsarki da waye, to ana an farlanta maka ka nemi ilimin wannan sallah din. Halin ilimi wannan azumi, shi ma halin da zaka tsinci kanka a lokacin azumi, ka nemi iliminsa. Kun gane? Fa innahu yuqalu, domin ana cewa abdalul ilmi, mafificin ilimi, ilmul hal, shine ilimin hali. Wa abdalul amali, mafificin aiki, hifzul hali, shine kiyaye hali, halin da kake ciki. Wa yuftaradu alal muslimi, an farlanta akan musulmi, ma'ana an wajabta kenan, talabu ilmi ma yaqa'u lahu fi halihi, ya nemi ilimin da yake afkuwa a gare shi a cikin halinsa, fi ayyi halin kana, a cikin kowane hali ya kasance. Fa innahu la budda lahu min as-salah, domin babu makawa a gare shi daga yin sallah, ko in dai musulmi ne sai yayi sallah. To fa yuftaradu alaihi ilmu ma yaqa'u lahu fi salatihi, to sai aka wajabta a gare shi yayi ilimin abin da yake afkuwa a gare shi a cikin sallarsa, bi qadari ma yu'addi bihi farda salah, da gwargwadon abin da zai gabatar da shi farillar sallah din. Kun gane? Kun ga wannan ilimin halin sallah kenan, ilimin halin sallah ko? To wajibi ne ka nemi ilimin halin sallah tunda kai musulmi ne, ba makawa sai ka yi sallah. To sai ya ce ya wajaba a gare shi ya yi ilimin halin da zai gabatar a cikinsa lokacin sallah, qadara ma yu'addi bi qadri ma yu'addi bihi fardas sala, da gwargwadon abin da zai gabatar da shi farillar wannan sallah din. Wa yajibu alaihi, yana wajaba a gare shi, bi qadri ma yu'addi bihi alwajib, da gwargwadon abin da zai gabatar da wajibi da shi. Li'anna ma yatawassalu bihi ila iqamatil fardi, domin abin da za a isu da shi zuwa tsaye da farilla, ya kunu fardan, to shi ma wannan yana zamtowa farilla din. Duk abin da za a ce maka wannan da shi za ka kai zuwa aikata wajibi ko farilla, to wannan abin wajibi ne shi ma. Kun gane ko? Kamar misali alola ko? Kun ga sallah farilla ce, to a ce alola ita ma da ce da ita za ka yi sallah dole, to kaga alola ta zama wajibi kenan ko? In ba ka yi alola ba, in ka yi sallah ba za a karɓa ba. To wannan alola ita ma wajibi ce. To shine magana da yake maka wannan, domin duk abin da za a isar da shi a tsaye da wajibi da shi, to shi ma yana zamtowa wannan farilla wajibi kenan. Wa ma yatawassalu bihi ila iqamatil wajib, da kuma abin da za a isu da shi zuwa tsaye da wajibi, ya kunu wajiban, shi ma yana kasancewa wajibi. Wa kazalika fi saumi, haka ma a cikin azumi. Ana magana akan ilmul hal ko? An baka misalin sallah anan, to haka zaka kaddara fi saumi, a cikin azumi, dole ka san menene wajiban azumi, da yanda ake yin azumi, da lokacin da ake azumi, da menene yake lalata azumi. Ilmul hal, to shine ilimin hali din. Wazzakati, da zakka, ita ma ka san menene halin zakka, yanda take wajaba, da gwargwadon abin da yake wajaba a cikin zakka din, ta kuɗi ko ta dabbobi ko ta amfanin gona. Ilmul hal. In kana lahu malun, in ya kasance yana da dukiya kenan. Wal hajji, da kuma aikin hajji, shi ma ka san ilimin hali na wannan aikin hajji, in wajaba alai, in ya wajaba a kansa. Wa kazalika fil buyu'i, haka ma a cikin kasuwanci, dole shi ma ya ilimi na halin wannan kasuwancin. In kana yattajiru, idan ya kasance yana kasuwanci. Kun gane ko? Qila li Muhammad bin al-Hasan rahimahullah, an ce wa Muhammadu dan Hassan, Allah ya masa rahama, ala tusannifu kitaban fi zuhudi, shin yanzu ba za ka wallafa littafi a cikin zuhudu ba, gudun duniya? Aka ce masa, malam, ka wallafa littafi mana akan littafin da yake magana akan gudun duniya. Kala, sai ya ce, sannaftu kitaban fil buyu'i, sai ya ce ai na wallafa littafi a cikin kasuwanci. Ya'ani, yana nufin az-zahidu, mai gudun duniya, huwa man yataharrazu an shubuhati, shine wanda yake kiyaye shubuhohi, wal makaruhat, da abubuwan ƙi, fit tijarati, a cikin kasuwanci. Ka gama magana wani wallafa littafi ko? Tunda ya wallafa littafi akan kasuwanci, sai ya ce ai mai zahidi, wanda yake mai gudun duniya, shine wanda yake kiyaye shubuhohi, abin da ya kama da halal, abin da ya kama da addini, Amma ba addinin ba ne. Da kuma abin da yake makaruhi ne, ba a so ka aikata a cikin kasuwanci. Wa kazalika fi sa'iril mu'amalat, haka ma a cikin dukkanin mu'amaloli, wal hiraf, da kuma sana'a. Wa kullum man ishtagala bi shay'in minha, sai mala ya ce dukkan wanda ya shagaltu da wani abu daga cikin su waɗannan abubuwa da aka faɗa, yuftaradu alaitu, an wajabta a gare shi ilmu taharruzi anil harami fihi, yayi ilimin kiyaye haramun a cikin wannan abun. Kamar misali in kasuwanci ne ko haka ma in mu'amala ce, haka ma in menene, to waɗannan abubuwan sai ya ce duk wanda ya shagaltu da waɗannan abubuwa gaba ɗaya, to an wajabta masa ya yi ilimin yadda zai kiyaye haram a cikin wannan abu. Wa kazalika yuftaradu alaihi ilmu ahwalil qalb, ya ce haka ma an wajabta a gare shi yayi ilimin halin zuciya, shine tauhidi. Kun ga abu na farko kenan, minat tawakkuli, na daga tawakkali, dogaro ga Allah, wal inabati, da komawa zuwa ga Allah, wal khashiyati, da tsoron Allah, wal rida, da yarda da abin da Allah ya baka ko. Fa innahu waqi'un fi jami'il ahwali, ya ce domin wannan yana afkuwa a cikin dukkanin halaye, ita wannan halin zuciya ɗin ko. Wa sharaful ilmi, ya faɗa maka, ya fara faɗa cewa wa sharaful ilmi, ɗaukaka ilimi, la yakhfa ala ahadin, ba ta ɓuya ga dukkan, mana ba ta ɓuya ga wani ɗaya daga cikin mutane. Kowa ya san ɗaukaka ilimi da girmansa. Iz huwal muktassu bil insaniya, domin shi ilimi yana keɓanta ɗan adam ne saboda darajarsa. An keɓanci ɗan adam ne da iya shi ya shi kaɗai da yin ilimi. Li'anna ma'ana li'anna jami'al khisali siwal ilmi, ya ce domin dukkanin ɗabi'u da kake gani na duniya in banda ilimi, ya shariku fiha insanu, ɗan adam yana tarayya a cikinsu, wasa'irul haiwanat, da dukkanin dabbobi. Kun gane? Duk wasu ɗabi'u na duniya kowa zai iya shiga cikinsu in banda ilimi. Ɗan adam kaɗai aka keɓance saboda daraja ilimi, shi kaɗai yake da ilimi. Saboda mai a cikin Qur'ani ma an ce wa allama Adam al asma'a kullaha summa aradahum alal malaikati ko fa qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. An fifita annabi Adam akan mala'iku da ilimi ne, ba da wani abu. An sanar da shi abin da ba sani ba. Suka ce inni alam ma la ta'lamu ko, ya ce ni na san abin da ba ku sani. To sai ya ce kashaja'ati, kamar me? Gwarzantaka. Zaki ba gwarzo ba ne, mai ƙarfi ne. Akan iya samun mutum a ce zaki ne ko mai ƙarfi ne, a kwatanta shi. Zaki ma yana da ƙarfi, mutum ma yana da ƙarfi, giwa tana da ƙarfi, wai kun ga an yi tarayya ko. Wal jara'a, da kuma ƙarfi shi ma, wal quwwa, da kuma ƙarfi na jiki shi ma ana iya samun wannan, ɗan adam da wani dabba ma su samu wannan. Wal judi, da karamci, akan iya samun karamci ko kyauta da waye da karamci da waye, dabba ma za ta iya wannan. An gane? Wa shafaqat, da tausasawa. Ba dan adam ne kaɗai mai tausasawa, dabba tana tausasawa ɗanta, wata tana da tausayi, wata tana da kaza. Wa gairiha, da wasu waɗannan dai daga cikin ɗabi'u, siwal ilimi, in ban da ilimi, shi kaɗai ne dabba ba ta da shi ko da sauran halittu. To sai ya gaya ma abin da na gaya ma ɗazu, wa bihi azhara Allah ta'ala fadala Adam alaihi salam alal mala'ika. Da shi ilimin Allah ya bayyana falala annabi Adam akan mala'iku ko. Wa allama Adam al asma'a kullaha, Allah ya sanar da annabi Adam sunayen abubuwa baki ɗaya. Ko menene da ka sani a duniya sai da aka gaya mai sunansa, ko menene gaba ɗaya, kullaha aka ce. Thumma aradahum alal mala'ikati, sannan sai aka bujuro da su ga mala'iku. Faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, sai ya ce ku bani labarin sunayen waɗannan in kuna da gaskiya a da'awarku da kuka ce ai bai kamata a sa ɗan adam a matsayin khalifa ba. Kun gane ko? To wannan falalan suka kasa, inni adam suka ce ba san, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Suka ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ba mu da ilimi sai a iya abin da ka san da mu. Kaga annabi Adam ya fi mala'iku ken, an fifita shi da mai ilimi akan mala'iku. To.
To shine abin da yake nufi anan, wa amarahum bis sujudi lahu, sannan kuma ya umarce su su yi masa sujjada mala'ikun, saboda me? Ya fi su ilimi. Sai ya ce wa inna ma sharaful ilmi, kadai ɗaukaka wannan ilimi tana kasancewa ne likaunihi, saboda kasancewarsa wasilatan ila takawa, tsani ne da zai kai ka zuwa ga tsoron Allah. Shi yasa ilimi sai ya samu falala kenan an samu wannan ko. Amma ilimin da ba zai kai ka wannan ba to ba shi da ba ilimi bane. Kasancewa ilimi mai ɗaukaka shine kai ka zuwa ga samun tsoron Allah. An gane? Sai ya ce allati yastahiqu bihal mar'u alkaramata inda Allah, wanda bawa yake samun cancanta da ita wannan takawa din girma a wajen Allah maɗaukin sarki, wasa'adata da samun hutu al'abadiyya na har abada dalilin tsoron Allah. Kama kila li Muhammad bin Hassan, akwai baituka yana da kyau a ce su a fahimce su in kana da littafin. Kamar yadda aka ce wa Muhammad bin Hassan bin Abdullahi rahmatullahi alaihi, Allah ya masa rahama, yace ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al ilmi wasbah fi buhuril fawaidi tafaqqah fa innal faqiha afdalu qa'idin ila al birri wat taqwa wa a'dalu qasidi. An gane ko? Sai ya ce ta'allam, ka koyi ilimi, fa innal ilma, domin shi hakika shi ilimi zainun li ahlihi, ado ne ga ma'abotansa, wa fadilun kuma falala ne, wa unwanun kuma alama ce, li kullil mahamidi, ga dukkanin abun godiya. Duk wata alama ta godiya tana cikin ilimi. Kun gane ko? Sai ya ce wa kun mustafidan, ka kasance mai neman fa'ida, mai neman karuwa wata fa'ida ta ilimi, kulla yaumi, kowace rana kaka zauna karazibi, kowace rana a ce ka fa'idantu wani hadisi guda ɗaya ko wata aya Qur'ani ka haddace. To shine abin da yake gaya ma, kun mustafidan, ka kasance mai neman fa'ida kulla yaumin, kowace rana, ziyadatan ƙarin ilimi, shine ziyadatan ƙari minal ilmi, daga cikin ilimi, kowace rana ka a waye gari baka ƙaru da komai ba. Wasbah, ka yi iyo fi buhuril fawa'idi, a cikin koguna, kogi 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 na fa'idoji. Ku gyara kafafun, za a zo ka'idojin da yake faɗa. Duk wannan zaman da kuka yi ba ciki ko zai gaya ma irin zaman da ake wajen karatu. Kun gane? Na ana maka magana akan falalar ilimin kafin a shiga ƙawa'id. Sai ce tafaqqa, ka fahimci addini, ka yi ilimin fiqhu. Fa innal fiqha, domin haƙiƙa shi fiqhu, abdalu qa'idin, shine mafificin jagora, ilal bir, da zai kai ka zuwa nagarta, wa taqwa, da tsoron Allah. Ko dai ya zamto tafaqqa, ka fahimci addini, ko shine alfiqhu, ko man yuridillahu bi khairan yufaqihuhu fid din, wanda Allah yake nufin sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini, sai ya ga yana samun wannan kuma addini ya kai shi zuwa ga yin aikin nagarta da tsoron Allah. To shine tafaqqa, ka fahimci addini. Fa innal fiqha, domin fahimtar addini, afdalu qa'idin, shine mafificin jagora da zai kai ka zuwa ina? Ilal birri, zuwa nagarta, wa taqwa, da tsoron Allah. Wa a'dalu qasidin, kuma shine mafi daidaituwar manufa ko qasad, abinda kake nufatar zuwa ga aikata shi. Sai ya ci gaba da cewa huwa ilmu, shine ilimi, alhadi, mai shiryawa, ila sunanil huda, zuwa hanyoyin shirya. A sunan shine dara'ik, hanyoyi. Huwal hisnu, shine katanga, yunji, da yake tseratarwa, min jami'i shada'idi, daga dukkanin tsananinnuka. Jam'u shidda ko shidda shine tsanani, to shada'id shine wannan jam'in nasa. To ya gaya ma shi ilimi shine katanga da take tseratarwa daga dukkan wani tsanani tsanani da zaka shiga. Fa inna faqihan wahidan, yace domin haƙiƙa faqihi guda ɗaya wanda ya fahimci addini, mutum guda ɗaya, mutawarri'an, mai tsantseni, mai gudun duniya, ashaddu ala shaidani, shi ya fi tsanani akan shaidan, min alfi abidin, daga mai bauta 1000.
Yanda shaidan yake shan wahala akan malami mai ilimi da mai aiki da iliminsa, zai batar da jahilai 1000 cikin sauƙi ba tare da yi nasara akan malami, saboda yin falalar ilimi ake gaya mu. Kun gane? To sai fa inna faqihan wahidan mutawarri'an, amma ko wanda yake faqihi, wanda ya fahimci addini guda ɗaya mai tsantseni, shi ya fi tsanani akan shedan ya samu galaba a kansa, min alfi abidin, daga masu bauta akan jahilci 1000. Akwai abid ko wanda yake mai bauta akan jahilci, bauta bauta bauta, to shedan dandanan zai iya batar da shi tunda ba akan ilimi yake ba. Wannan ya zo a cikin hadisi, mutumin nan da ya kashe mutane ne nawa? 99 ko, sai ya je wajen jahili mai bauta, ya keɓe kansa yana rahabaniya ko yana bauta shi kaɗai akan jahilci, sai ya ce na kashe mutum 199 malam, ya ɗauka malami ne, zan iya tuba? Ya ce kai, wannan zamanin haka ya yi girma na ba za ka iya tuba. Sai ya ce to shikenan, sai ya haɗe da shi, sai ya zama mutum 100. Can bayan kwana 2 abin ya dame shi, ya yi ta bincike, ya yi ta bincike, sai ya je wajen wani malami mai ilimi, sai ya ce ga abin da ya kashe mutum 100 a rayuwarsa, zai iya tuba? Ya ce wa zai shiga tsakaninka da Ubangijinka? Kaga halin ilimin kenan ko? Sai ya bashi fatawa ta ilimi, ya ce amma shawarar da nake baka, ka bar garin da kake ciki, ka tafi gari kaza, ka je ka samu mutane na ƙwarai ka zauna da su, ka tuba a can. Domin wanda ya tuba in yana tare da abokan da yake sabo zai iya koma. In ya tuba ya gyara, in ya shiga cikin za su iya dilmiyar da shi ya koma. To sai ba shawara duk wanda zai tuba, in wata unguwa ce yake saban, a ɗauke shi daga unguwa a kai shi wani waje wanda bai san kowa ba, sai a haɗa shi da mutane na ƙwarai, sai ya ga tubansa ya yi kyau. To sai ya kama hanya yana ta tafiya, sai da ya zo tsakiyar hanya sai mutuwa ta zo masa. Mutuwa ta zo masa, mala'ika aka ɗauke ransa. To sai ga mala'ikan rahama da mala'ikan azaba suka yi ta kusuma da jayayya. Wannan yana cewa ai bai taɓa aikin alkhairi ba, shari ya kashe mutane 90 ko 100, don haka wuta zan tafi da shi. Shi kuma wannan yana cewa niyyarsa mai kyau ce, ai tuba zai je, a bani tafi da shi aljanna. Suka yi ta rigima, sai aka turo wani mala'ika a siffar ɗan adam ya yi musu alƙalanci. Ya ce a je a auna a gani ƙasar da ya tau da wacce zai je, wacce ya fi kusa da ita. Sai aka lissafo, aka kiyasta, aka kiyasta, sai aka ƙasar da zai shiga don tuba ya fi kusa da ita, ƙirjinsa ne mawatarwa, aka ce ya ɗan shiga gawarsa. Sai aka ce to a ɗauke shi a kai shi aljanna. Dalilin wannan menene? Niyya ko? An niyyatu halu ta'allum kenan ko? Niyya neman lokacin neman ilimi. To wace niyya kai da iliminka? Dan shura ko dan ka ɗaukaka ko kuma dan a ce ka iya? To ka je ka zauna ka ga dan me kake yin karatu, karatun Qur'ani da kake ko hadda ko karatun addini, dan me kake yin sa? Tun a farko ake gina niyya. Ya gaya ma abin da ya fara kenan a niyya, fadlun niyya ko zai zo ya maka magana a nan gaba. Wa kazalika fi sa'iril akhlaq, ya ce haka ma a cikin dukkanin ɗabi'u, na hawal jud, kamar misalin kyauta, wal bukhli da rowa, wal jubuni da tsananin tsoro, wal jar'ati ma'ana jur'ati da gwarzantaka, wat takabburi da girman kai, wat tawadu'i da gudun duniya, shine tawadu ko kankan da kai, ba kaskantar da kai ba, kankan da kai ko, wal iffati da kamewa, wal israfi da barna, wat taqtiri da kankan ko, shine kalma guda ɗaya, kankami ma'ana rashin kyauta ko, shine mutum ya zamto ba shi da saki, takatirkin. Wa alal muqtiri qadaruhu ko da Allah ya faɗa, muqtir wanda aka kuntace arzikinsa ba shi da takatir ko talauci da kankamewa, wa gairi ha da wasunsu. Sai ce fa innal kibra, domin hakika girman kai, wal bukhla da rowa, wal jubuna da tsananin tsoro, wal israfa da barna, haramun, waɗannan haramun ne. Wala yumakkinu ko wala yumkinu taharuzu anha, saƙon da yake so ya gaya ma kenan. Amma ba zai taɓa yiwa ka kiyaye daga aikata su ba, illa bi ilmiha, sai da yin ilimin su, wa ilmi ma yudadduha, da kuma yin ilimin abin da zai kishiyance su. Kaga falala ilimi ta zo ko? Fa yuftaradu ala kulli insanin ilmuha, sai aka wajabta akan kowane mutum yayi ilimin su, Waɗannan abubuwan da suke na haramun, rowa ko da tsananin tsoro da barna da waye, ka san su da kuma abin da yake kishiyanta su. In ka san abu za ka kiyaye shi ko in baka san shi ba za ka iya kiyayewa. Wa qad sannafa sayyidul imamul ajallu shahidu, ya ce ya haƙiƙa ya wallafa littafi a sayyidul imamul ajallu, jagora maɗaukaki, shine a shahidu Nasiruddin Abul Qasim, kitaban fil akhlaq, ya yi littafi a cikin ɗabi'u, littafin akhlaq. Wani ma sannafa, mala ya ce ma dalla da abin da ya wallafa. Fa yajibu ala kulli muslimin hibzuha, ya wajaba akan kowane musulmi ya kiyaye su. Ya gaya ma littafin da zaka iya nema, ka je ka nema karanta shi, ka ga abubuwan da ya kawo. To sai ce wa amma hibzu ma ya qa'u fi ba'dil ahayin, amma kiyaye abin da yake afkuwa a wani sashi daga cikin lokuta, sai ya ce fa fardun ala sabilil kifaya, farilla ne akan, amma wasu suna iya ɗauke wasu. Akwai fardu ain ko farillan ainihi, wani ba iya ɗauke wani, kamar yin sallah ko azumi ko dole sai ne sallah, kai ma dole sai ka sallah, ba za a ce na yi muku sallah ba ko na ɗauke muku sallah wata guda misali, kaga ba zai yi ba. Fardu ainin ne. Akwai fardu kifaya, wasu suna iya ɗauke wasu, kamar mutum ya mutu a unguwa, a samu wasu je su masu jana'iza da sallah, don wasu ba su je ba su yi laifi ba. Ba za a ce in mutum ya mutu a yi zaki kowa sai ya fito an je jana'iza ba. Kaga ba fardu kifaya kenan ko? To shi yasa sai ya ce maka amma yin ilimin abin da yake afkuwa a wasu lokuta, wani sashen lokuta, wannan farilla ce ta kifaya. Idza qama bihil ba'du fil baldati, idan wasu daga cikin mutane suka tsayi da aikata wannan a cikin gari, saqaba anil baqin, ya faɗi akan sauran laifin. Fa in lam yakun fil baldati man yaqumu bihi, amma idan ya kasance a cikin gari ba wanda za su tsayi da aikata wannan ɗin, ishtaraku jami'an fil ma'asami, za su yi tarayya baki ɗaya cikin saɓo. Kamar mutum ne ya mutu, duk a rasa wanda za su yi masa wankan gawa su binne shi, to duk garin sun yi laifi. Amma wasu suka yi, to sun ɗauke wasu, ko ya kuɓuta daga saɓo. Ko gari a ce a rasa wanda zai kiran sallah gaba ɗaya kwata-kwata, to wannan garin sun yi saɓo baki ɗayansu, har sai an samu ko mutum ɗaya ne ya kiran sallah, to ya tsame su daga wannan saɓon. Kun gane ku? To shi yasa ya ce wasu ilmanka ba wajibi ba ne. Fa yajibu alal imami, sai ya ce ya wajaba akan shugaba an ya amurahum bizalika, da ya umarce su da yin hakan idan suka ki aikata wannan abin da wasu za su iya aikatawa ba tare da wasu ba. Sai ce wa yajbura ahlal baldati alai, ya tilastawa ma'abota wannan garin akan aikata wannan abun, dole ya tilasta musu aikata. Wa qad qila, haqiqa an ce, inna ilma ma yaqa'u ala nafsihi, haqiqa yin ilimi akan abin da yake afkuwa akan kansa, fi jami'il ahwali, a cikin dukkanin halaye, huwa bi manzilati da'ami, shine kamar misalin matsayin abinci. Ka gane? Ilimin da yake afkuwa a sauran halayen rayuwarka kamar misalin abinci ne. Ko yaushe kake cin abinci, ka ci da safe, bayan awa 1 ka sake ci, ko bayan minti 30 ka sake ci, haka ake. Kaga yana da lokaci ko? In ka ci da safe ba za ka sake ci sai rana, sannan sai dare kuma ko? To sai ya ce yin ilimin da yake na sauran halaye na rayuwa kamar matsayin abinci ne. Labudda li kulli wahidin minhu, ko ba makawa kowa sai ya ci abinci in kana so ka rayu. In baka ci abinci ba mutuwa za ka yi. Kaga wannan ya shafi kankan ko? To wa ilmu ma ya qa'u fi ba'dil ahayin, yin ilimin abin da yake afkuwa a wani sashi daga cikin lokuta, shi kuma bi manzilati dawa'i, kamar misalin magani ne. Ba kullum ake rashin lafiya ba ko? Sai ka yi rashin lafiya zaka sha magani, haka kawai zaka ringa shan magani. To shine ilmul ahayin din, ba'd ahayin ko? Ya hataju ilai, yana buƙatuwa zuwa gare shi wannan maganin, hinal marad faqat, lokacin rashin lafiya kawai. Wa ilmin nujumi, ilimin taurari, bi manzilatil maradi, shi kuma a matsayin rashin lafiya yake. Ilimin da zai sa ka ringa duba ko a ringa zane ana wai ko, ba ilimin da za ka gane li ta'lamu adadin sinina wal hisab ba, wannan daban. Wanda za ku gane adadin sinina wal hisab, adadin kwanaki da lissafi da waye, wannan ya halatta ko? Ba shine ake gano watanni ba da lokutan sallah da waye ko? Ba irin wanda yake nufi ba. Ilimin nujum, Ilimin taurari da zaka dinga duba da shi. To sai ya ce wannan matsayin rashin lafiya ne shi kuma. Fa ta'allumuhu haramun, koyansa haramun ne, li'annahu yadurru, domin yana cutarwa, wala yanfa'u, baya amfanarwa. Wal harabu min qada'illahi ta'ala wa qadarihi ghairu mumkinin. Yace gudu daga abin da yake Allah ya kaddara maka, ma'ana abin da Allah ya zartar ma zai same ka, da kuma abin da Allah ya kaddara ma abu ne ba mai yiwuwa ba. Kun gane ko? Fayan bagi li kulli muslimin, ya kamata ga kowane musulmi an yashtagila fi jami'a awqatihi, da ya shagaltu a cikin dukkan lokutansa, bi zikrillahi ta'ala, da ambatan Allah maɗaukin sarki. Ba shine aka ce manzo Allah kana rasulullahi ya zikrullah ala kulli ahanihi ba ko? Annabi yana ambatan Allah a kowane hali. Akwai addu'ar shiga gida, akwai addu'ar fita daga gida, akwai addu'ar sa kaya, akwai addu'ar cin abinci. Ai shine ya zikrullah fi kulli ahani din, yana ambatan Allah kowanne ne. Har juyi in yi a bacci akwai addu'ar da ake, ka juya daga dama zuwa hagu akwai zikiri da ake. In ka firgita a mafarki nan ma akwai addu'ar da ake ko? Haka dai gashi nan. To shine ya ce ya kamata ga kowanne musulmi a cikin duk halayensa ko lokutansa ya shagaltu da ambatan Allah ta'ala, wa du'a'i, da addu'a, wa tadarru'i, da kankan da kai, wa qira'atil qur'ani, da karatun alqur'ani, wa sadaqati, da yin sadaka, addafi'ati lil bala, wacce take tunkuɗe bala'i. Yin sadaka yana sa a tunkuɗe ma duk wata masiba da take doso ka, da bala'in da yake tunkaro ka. In kana sadaka za ta tunkuɗe shi, sai ta rigima da wannan sadaka ɗin sai ta ga bayansa. Wa yas'al Allah ta'ala, ya roki Allah maɗaukin sarki al'afwa, ya masa afwa, wa wal afiya, ya bashi lafiya, fi duniya wal akhirah, a rayuwar duniya da lahira. Li yasunahu Allah ta'ala anil bala'i wal afat, domin Allah maɗaukin sarki ya kare shi, ya katange shi daga bala'o'i ko daga bala'i, wal afat, da musibu da za su same shi. Fa inna mawriziqad du'a'u, ya ce domin duk wanda aka azurta shi da yin addu'a, lam yuhramil ijaba, ba za a haramta masa amsa wannan addu'a din ba. Fa in kana al bala'u muqaddaran alai, ko kuma fa in kana al bala'u muqaddarun, to sai mala ya ce maka zai gaya ma falala addu'a. Idan ya zama to bala'in an kaddara masu ya same ka, shine yusibuhu la mahala, zai same shi ba makawa. Lakin yusai mana yusai mana menene yasiruhu Allahu alaihi, Allah zai sauƙaƙa shi a gare shi, wa yarzuqahu sabara, sannan kuma ya azurta shi da iya yin haƙuri, bime bi barakati du'a, saboda albarka wannan addu'a. Ko saboda addu'ar da kake, in an kaddara musifa sai ta same ka. Kamar misali an kaddara sai kai hatsari ka karairaye ko, to sai a kaddara addu'ar da kake sai a ce kai hatsarin kai targaɗe, ko a ɗora ma haƙuri ma da zaka iya jurar wannan abin in ya same ka, kuma a sauƙaƙa ma abin ya zo ma da sauƙi. Saboda me? Abin da yake na addu'a. Za mu tsaya a nan gabar. Sai ya ce Allahumma illa iza ta'allama minan nujumi, sai dai idan ya kasance ya koya daga cikin ilimin taurarin, kadara ma ya arifu bihi alqibla, gwargwadon abin da zai san alqibla da shi, ko wa awqatas sala, da kuma lokutan sallah, fa yajuzu zalika, to hakan yana halatta. Shi ilimin nujum din ko ilimin taurari, kamar yadda na gaya muku, akwai ƙarin bayani, za mu takaita lokacin sallah yayi, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Bayan mun karasa wannan babi za mu shiga fasulun fi niyyati halu ta'allum, fasali a cikin niyya a lokacin wannan neman ilimi ko kun gane? To yana da matuƙar muhimmanci a bibi littafin, a dinga bita a gida da abubuwan da ya kawo, inda an bi su za a samu albarka da.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.